Gashi nan duk sun cika mutane da hayaniya.
To ai shi ni ina gani duk mutumin da ya zauna nan ai ba zai ce hayaniya ta dame shi ba, tunda na kamar nan ba wuri ne mai hayaniya ba.
Ni fa kaga saboda ni ba na son guri mai hayaniya da yawa. Shi yasa ni duk tafiyan da nake yi, hotel nake samu in kama in zauna saboda ni ina son guri mara hayaniya. In huta.
Ka ji manya kenan. Eh, da kyau, wai biri da ya gabar na giwa ba, ya ce ka gabar nan manya. To amma ba komai, in Allah ya da ni kuma zan yi ƙoƙari in sa ki farin ciki in faranta miki. Sabida aiki na kenan, duk wanda kika ya zo wajen taron nan duk yawansu ni nake kula da harkan mata, ni nake sa su walwala da farin ciki.
Allah!
A sosai ma ku ai kin ga alama ai. Shi yasa na ga damuwar a fuskarki, shi yasa ni ma na zo in taimaka miki. Bai kamata a ce irin ki tas da ki haka kuma ke shiga cikin damuwa ba. In Allah da ni ku akwai yadda zan yi in raba ki da wannan damuwa da kike ciki. Insha Allahu akwai abin da zan miki insha Allahu.
Shikenan, na gode.
To shikenan.
Sai anjima.
To za a shiga kenan? A fito lafiya. Manya manya maganin ƙanana.
Gashi kuma har na zo ban san yaya sunan baiwar Allah ba.
Ni sunana Larai.
To Larai. Ah, alhamdulillah, ai da na zaton Turai ce.
In ban da abinka, Larabawa ai sun fi Turawa.
Wannan gaskiya ne. To alhamdulillah, wato abin da ke faruwa shine ni da kika gani nan wato wani irin mutum ne ni wanda bana jira, ba wani kunukuni, babu wani nuku-nuku, babu wani inda-inda, babu kwalo-kwalo. Kin fahimce ni ai. Ah, wato abin da ya kawo ni kai tsaye magana ce ta aure. Saboda haka na zo ne a shirye na da aka bani labarin ki aka ce gidanku babu wata matsala idan mutum ya zo zai aure kawai hankalinsa kwance da ya zo ba a wani jan lokaci ba abin nan. To don haka ni ma na magana da nake miki na zo ne mu fahimci juna, ki dube ni, ki ga tsari na, ki ga yanayi na, in yayi miki to ni ma daga dukkan alamu a ganin ki da alamun fa zaki mun, ko da biki mun ba ma dai ke kawai dai kin ma dai yi min kawai. Da haka a zo a yi maganar aure a san me ya kamata a yi. To amma akalla ya kamata dai duk mutumin da ka zo gurinsa ka ji cewar shi kuma yaya nasa ra'ayin, sannan kuma menene tsare-tsaren gidanku dangane da abin da ya shafi maganar aure, mu ji abin da zai, saboda ni ba na son ɓacin lokaci gaskiya. Eh.
Ai mu ma haka tsarin gidanmu yake, shi babanmu baya wani jiran ɓacin lokaci. Kawai inda in ka ga wanda ya maka kana ba da sadaki shikenan za a ɗauki mata a baka, ba ma sai an wani yi gara ba, ba wani wannan zancen. In ma zancen kayan ɗaki ne idan ka je kai kayi mata kawai kana ba da sadaki kawai za a ɗauki matarka a baka.
A tsaya, ban gane ba. Kina nufin misali dai yanzu ni na ɗauki sadaki na bayar sai kuma yaya?
Sai a ɗauki matarka a baka ka tafi da ita.
Eh, to yaya labarin sauran abubuwan da suka shafi na al'adu? Kin ga zaki ga misali da yawancin lokuta zaki tarar idan misali ka ɗauki sadaki ka bayar a gida, to magana ce ta ake ta maganar aure da dai dan sauran yan wahalhalu da sauransu. To ku kuma a lokacin kin ga akwai buƙatar a dan baku dama ta ɗan wani lokaci da za a je a dan kai gurin kafinta a bashi ya kera irin kayayyakin da ake da buƙata, a dan tattaro muku irin garan nan. Wani sa'in zaki ga wasu gidajen ma saboda imani da tausayi da mutunci zaki ga suna ma duba su ga shishin ainihin wanda zai auri yarsa me yake da shi, sai a ga ya kamata a dan tallafa masa da wani abu, a dan kuɗi a bashi maƙudai saboda shi ma ya dan sha wahalhalu na biki dan kula da waɗannan abubuwan, ko ba haka ba? To yaya tsarin gidan ku yake idan aka zo za a aure ku bayan mutum ya ba da sadaki kuma sai a yaya?
No, duk wani ai shi baban baya son ɓacin lokaci. Da kayan ɗaki da sauransu komai kai in ka je ka je kai mata ayan maka sauƙi ko tunda ba kawai sadaki kawai zaka bayar a baka matan ka tafi da ita.
A gaskiya akwai matsala.
Matsala kamar ya akwai matsala?
Ya akwai matsala mana. Yaya fi sabilillahi mutum in ya aure ana kawo mata da kayan ɗaki da sauran wasu abubuwa da ƴan ragowar wahalhalu da ake zuwa da su, kuma ke ki riƙa maganar wai kai ne ma da kanka za ka yi matarka kayan ɗakin da za ma ta yi amfani da su. A kin ga ai.
To kai da aka ɗauki mutum guda sukutun aka baka ai me ya rage kuma da za a yi maka?
To an bani mutum saniya ce da illai ta zo zan yanka a yi farfesu a yi ganda da sauran abubuwa, wahala fa zan ci gaba da yi har ƙarshen rayuwa a ranar rabuwa ba.
Amma ai ba kawai kai haba mutum fa aka baka sukutun guda. Kaga mu ko da katifa ɗaya ce ma ka ɗauka ka ajiye mana da ɗan darduma da butan alwala shikenan mu babu ruwanmu da wani ƙyale-ƙyale.
Eh, saboda ku gaba ɗaya dama ku na nema kuɗin baiwar Allah, ni sulalewa zan yi.
Baka faɗa min ko sunanka ba.
To me zaki da sunana baiwar Allah? Na dai ji sunanki na riƙe insha Allah, ni kuma in Allah ya danne nan ba fa za mu sake haɗuwa ba. Saboda ai ba zai wannan ai cin zali ne. Gaskiya ni na kin ga tafiya ta, assalamu alaikum.
To wai ya aka yi ne da ka je ne?
Kai, ai akwai matsala. Larai ko?
Eh.
Kai tana da matsala.
To wai kai Ai da ka bari, ina jin fa jarraba ka suka yi ba.
Kai malam, kai ga abin da ake so a gaya maka. Gidansu ba ka ce sadaki ko ake bayarwa ba?
Eh.
To sadakin ne. Amma saboda tsabar wani abu wai idan ka ba da sadaki kawai sai a ɗauko ma katuwa wai kai za ka mata kayan ɗaki kuma ka ci gaba da ci da ita. Abin da cin zali ne. Ai ba cikin tsari na.
Ka ina jin da kai kana da matsala.
Ha ba.
Ƙarshen ta ka je ka ƙetare kuma.
Ba fa jaraba ba ce wannan malam, haka suke. Abin da na lura da shi kenan, gaya min take dai tana ta bayani da haka ba zai yi ba, ni kawai wata zan canja ba zai yi. Wa alaikum assalam.
Alaikum salamu. Lafiya.
A sannu. Ina gajiya. Sannu, ina gajiya. Kuna lafiya?
Kin gari.
Ya.
Jeki jeki shige shige jiki.
Sannu kuma? Madalla. Allahu akbar kabira. To ai kai ina yarinya da nake baka labari. Mun haɗu da ita mai ladabi.
Eh.
To ai wannan ce ai.
Kana ji, idan tunda ita waccan yarinyar ta abun nan, ka je ofis, idan na zo sai mu ƙarasa maganar kawai sai a san yadda za a yi.
Kaga ba wannan maganar nake maka ba, wannan ni maganar nake maka ba. Wannan maganar dama fa an gama da maganar ta. Wannan ɗin nan fa da fa can kamar zan bar abin dama na gaya matsala ta ina son da yin gana masu dan maiko. To amma wannan din fa daga dukkan alamu fa akwai yiwuwar fa za a iya daidaituwa, dan haka nake so.
Kai Safiyanu, kana ji? Ina ganin duk za mu je mu dudduba ko ma wace ce wacce ta samu, in ya so sai a je a yi magana, kaga za ka samu wacce duk kake so ma.
Wai kai ga abu a kusa kana magana ka je kai nesa, wannan gashi da alama kuna da alaka ko ba haka ba, tun daga ta a cikin gidanku ni maganan nan a nan a san me ya kamata a yi.
Ina nuna ma ka gane duk ka bar wannan maganar. Ni ina ganin kawai da ka ƙarasa ofis ɗin, ka gane ko, in na zo sai mu je mu lallaluba ko ina ga sanan da yawa wanda za ka samu inda za ka samu.
Wai ko akwai wata matsala ne a cikin gidan ne baka so?
Ba wai haka ba ne ba, ka gane, kai ina so ka gane, ba za ka gane abin da nake so ka gane ba.
Ma da ofisa.
Yawwa, in ka je da Allah ka ga chairman sai ka gaya masa na yawwa, eh to shikenan.
Ma da. Yawa sai ka fito. Ma da can. Za mu ƙarasa magana.
Eh to shikenan.
Shi kenan.
Eh ke Zuwaira. Menene alaƙar ki da Safiya ne? Tambayar ki nake yi.
Eh, ba komai.
Ke ki gaya min gaskiya. Ba na son wani munamuna. Na ga yanayin kallon da kuke yi da shi.
Yaya, na ga abokinka ne, in ma da wani abu, ai za ka sani.
To ai ni na ga cewar bayan wannan alaƙar da take tsakaninmu ta abota, yana matsayin abokin yayanki. Ina ganin akwai wata sabuwar alaƙa a gefe. Ki gaya min ita.
Ni dai ba ina ganin shi ba ne a wurinka in ya zo gunka. Ko jiya ma mun haɗu. Na gaishe shi na wuce.
To bari in gaya miki. Magana ta gaskiya, ba na buƙatar wata alaƙa da ta wuce ki girmama shi a matsayin abokina. Kin gane ko? Domin na ga take-taken ku akwai wata alaƙa da kuke shirin ƙullawa. Saboda haka ba na so. Na gaya miki. Kin ji ko? In kika kuskura kuma kika ƙetare wa wannan sharaɗin nawa, to gaskiya za ki samu matsala ne. Na gaya miki kawai ki kiyaye. Yauwa, domin ni na san yadda yake kawai. Kin ji na gaya miki.
Ka ji fa yaya. Ni tun da ya maganan nan ma sai ya ƙara sa min son shi a raina.
Ah. Ai magana ka nake ta yi.
Safiyan kenan.
Kuma kai ka je ka makalkale, kai ka san abin nan ga a halin da ake ciki, kuma ka je kai zaman ka birin bukui ba wani labari.
To tun da dai ga ni na zo, yanzu ina za mu je?
A'a to ai baka sani ba.
To,
Ai magana ce ma ni nake ganin kamar sake ta za'i.
kamar ya?
Eh, dalili na shine kaga dai dama ai na taɓa baka labari. Ko na ce da kai na ga wata yarinya mai ladabi.
Eh,
Ko a karan farko yarinyar nan ladabin ta yayi, to matsala ɗaya kawai nake gudu kada in yi saurin zaɓar ta kuma ya zama na babu maiƙon da nake da buƙata, ko ba haka ba?
eh,
Tunda ni dai na fi son wanda idan an tashi kawo min zubin farko zan mai da kuɗaɗe na, ko ba haka ba?
eh. Kai, baka da dama Safiyan.
Eh to kuma daga bisani abin mamakin a yau ɗin nan da na je gidanku ita ce fa wannan ta farkon ga ta ta sake dawowa, ka ga dai abin da ne da na gaya maka.
Mm. Mm.
To kaga tunda na ganta a gidanku kamar yadda na fara kora ma bayani, to kaga kenan ma abin zai fi zuwa da sauƙi.
Mm. Mm.
Tun daga ta har ta shiga cikin gidanku. Don haka dai yanzu ni gani nake ma kawai anya ba tattarawa zan yi in dawo nan ba, kuma idan ma ba tattara ne na danan din ba, in ma labari nake nema dangane da ƙarfin gidansa ta yadda zan samu gara ta zo da nauyi, na san zaka fi kwasa ni ko ba haka ba. To shi yasa nake ganin kawai in kana ganin tattara hankali na ma in danan din kawai zai ma kai na ma fi santa kawai yanzu.
Kai Safiyanu, duk zuwan da kake yi baka taɓa ganin ta ba ne ba sai wannan rana?
Shi ne haɗuwa ta da ba na haɗe ta ba a bakin hanya nake gaya maka, kuma yau ga ta na zo na sake ganta a gidanku ta shiga ciki.
Eh. To zuwa dai da kake gani ƙanwata ce.
To alhamdulillah ala zalika. To ai na ji daɗi.
Eh.
Ashe yar uwa ce ta jini kenan.
Ina fa magana ƴar uwa ta jini. Ƙanwata ce uwa ɗaya uba ɗaya, daga ni sai ita fa. Tana gidan kakanmu ne, ina jin shi yasa baka ganin ta.
An waƙa.
Ƙanwata ce.
To
Ina ganin Safiyanu, maganar nan mu batta.
ai ban sani ba ai. Eh. Saboda
Eh mana, kawai mu batta kawai mu tafi dai neman wacce kake nema za ka nema. Ko ba haka ba?
Jamilu, me matsalar to? Kaga dai ta nuna tana so na ko ba haka ba, kuma ni ma gaskiya na ji ina son nata.
Eh to.
Mutum da muna tare kai dai kai ka fi kowa sanin halina.
Ta nuna tana son ka, wannan ba damuwa ta ba ne ba. Ka gane ko?
Eh.
Kai ma kuma da ka nuna kana son ta shine damuwa ta.
In so naka sai zama matsala?
Eh. Eh.
Saboda me?
To ai duk duniyar nan ba wanda ya san halinka ciki da bai sai ni.
To ka san dai ina yin sallah akan lokaci ko ba haka ba? Ba ni da matsala ba, ni ba ɓarawo ba, ba mara sana'a ba, ba na shaye-shaye, ba na bebe, ka fa san komai. Matsala ta ɗaya kace ina da son kuɗi.
Yawwa, an zo wajen, gashi da bakinka ka faɗa.
To ina da son kuɗi, wannan wani abu ne na daban. Ai wannan wani abu ne na daban, wannan ai gyaruwa zai yi.
To tsaya ka ji.
Eh.
Son kuɗi daban da irin halayyarka. Dan mutum yana son kuɗi, wani zaka ga yana tafiya fafutukan nema, yi waccan sana'a, yi waccan sana'a, yi waccan sana'a, duk za a ce son kuɗi ne. Amma kai son kuɗinka ya bambanta, kai son banza kake so, ba son kuɗi ba.
Yanzu dai Jamilu, duk ina fahimce ka saboda ina ce na yi magana ina son ƙanwarka, ka ga fi sabilillahi yarinyar nan da gaske kuna da alaƙa da ita dan Allah.
Eh, wallahi ƙanwata ce.
Inna lillahi.
Uwa ɗaya fa uba ɗaya nake gaya maka ƙanwata ce.
To ni ba ka taɓa gaya min ba.
Zan ma ƙarya ne? Kuma rashin yaddan ma ai shi zai tabbatar maka da cewar ƙanwata ce. Saboda na san halinka ciki da bai, ba san Allah ba kake yi ba. Yau da san Allah kake yi zan fi kowa munna. Ko ba haka ba ne ba? Saboda wanda muke tare da kai shine babu wani dogon bincike a ciki. Amma yanda na san halinka, kai matar da kake so ka abin nan Allah ba ku mu samu kake nema.
To ai a bar wannan magana dan Allah da Annabi, hali na wancan ka sani yanzu ba shi ake magana ba.
Kaga Safiyanu, in dai kana so abotan mu ta dore, dan Allah dan annabi kamar wannan magana. Mu yi abotan mu ta zumuncin mu, amma waccan magana ajiye ta gefe guda. Shine kawai mafita. A gane ko?